بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. A yau muna 20 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, 30 ga watan uku miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2024. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul Ma'ida, a aya na 109. Amma kafin mu shiga karatu, da akwai wani takaitaccen bayanin da zan yi dangane da wani tambaya da aka yi a kwana uku da ya shige. An karanta tambayan akan matan da wato mijinta ya mutu kafin ya tare da ita, ko ana hidiman biki suna hanyar tarewa, sai kuma wani abu na accident ko wani abu ya faru, sai mijin ya mutu ba tare da ya tare da ita ba. Sai na amsa tambayan akan cewa babu wato idda a kanta kuma ba za ta ci gado ba. To gaskiya kuskure ne. Na samu waham. A waham ɗin da na samu shine matan da mijinta ya sake ta kafin ya tare da ita. Kaga ai Allah Ubangiji ya faɗa wato hukuncinsa a cikin Suratul Baqara ko fa nisfu ma faradtum illa ayya nikahi wa an ta'fu aqrabu littaqwa ko wala tansaw al-fadla bainakum. Allah Ubangiji ya ce idan mutum ya sake matansa kafin ya tare da ita, to ta ci rabin sadaki. Sai na samu waham, sai na ɗaura wancan fatawa ɗin ko wancan matsala ɗin akan wannan. To gaskiya kuskure ne, kuma ba yadda na faɗa wancan ba daidai ba ne. Dai shine wanda mijinta ya mutu kafin ya tare da ita, da ta yi masa idda, sabila da idda zama ne da Allah Ubangiji ya yanke shi na wannan watannin domin baƙin ciki na rabuwa da masoyi. Haka Allah Ubangiji ya yi umarni, kuma tana da gado, ba kamar yadda na faɗa a wancan ba. Ita kuma matan da mijinta ya sake ta kafin ya tare a ɗakinsa da ita, to wannan kuma wancan fatawa da na bayar ko wancan amsa da na bayar shine yake kai, ma'ana za ta ci rabin sadaki ko kuma a bar mata sadakin gabaki ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Kuma yan uwa, duk lokacin da aka samu wani abu wanda ba a fahimta ba ko wani abun da ya kamata a mana istidraki, to lallai yana da kyau a mana istidraki a kai, saboda na farko mu ɗaliban ilimi ne, kuma mu ba gaba muke da wani ba, kuma wannan addini amana ne. Ba muna yi ba ne domin mu burge kanmu, muna yi ne domin yardan Allah da yardan manzan Allah. Muna ma da wani tsari wanda wato muna tara abubuwan da muka tattauna ko kuma muka amsa na tambayoyi, wanda wani lokaci za mu sake nazari a kansu, mu zo mu gyara abin da muka yi na kuskure a kai kafin ma a ma faɗa mana cewa an ga kuskure. Za mu iya, muna da wannan tsarin insha Allah. Kaman abubuwan da muka yi na Ramadana da tambayoyin da aka mana, Mu zauna mu sake kallon su, mu yi bitan su, abinda muka san mun amsa shi da kuskure sai mu ce to ga abinda malamai suka ce nan, ko kuwa an mana istidraki akai, an tunatar da mu cewa mun faɗa ba daidai bane. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya gafarta mana abubuwan da muka yi ba daidai ba, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ƙara yi mana muwafaqa, ya yarda da mu albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na'am, mun karanta wannan aya: wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika iz ayyadtuka bi ruhil qudsi tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa iz allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa iz takhluqu min ad-dini ka hay'ati at-tayri bi izni fatanfuku fiha fatakunu tayran bi izni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa iz tukhriju al-mauta bi izni wa iz kafaftu bani isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinati faqala allazina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. A gwargwado jiya mun yi bayani akan wato abinda wannan ayan ta kunsa, amma ba mu yi bayani mai faɗi ba, lokaci yayi. Kafin ayan mun karanta yau mai jima'ullahu rusula fa yaqulu ma za ujibtu. Allah zai tara manzanni ya ce wa manzanni, da na aike ku me aka amsa muku, al'umman ku meye amsan da suka bayar, ma'ana shin sun amsa kiran da kuka musu zuwa ga saƙo na? Qalu la ilma lana, annabawa sai su ce ya Allah ba mu da wani sani gaba da saninka, ma'ana dangane da iliminka ya Allah mu ba mu da ilimi, duk abin da yake akwai ka sani. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ne masanin abin da yake ɓoye, babu abin da ya ɓoye maka ya Allah. To a cikin farfajiyan alkiyaman ne kuma Allah zai tsayar da Annabi Isa ya tambaye shi. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, lokacin da Allah zai ce ya kai Isa ibn Maryam, uzkur ni'mati alaika, ka tuna da ni'iman da na yi maka, wa ala walidatika, da kuma ni'iman da na yi wa mahaifiyarka, iz ayyatuka bi ruhil qudsi, lokacin da na karfafe ka da ruhin tsarki, mala'ika Jibril kenan. Malamai sun yi saɓani akan wannan maƙal ɗin, wannan maganan da iz qala Allahu ya Isa ibn Maryam, a ina ne aka yi wannan maganan? A'a, a farfajiyan kiyama ne Allah Ubangiji ya faɗi wannan magana, ko kuwa Allah Ubangiji wato yana ba da labari ne ta fiskan wato bayan Annabi Isa Allah ya ɗaga shi zuwa gare shi zai masa wannan tambaya? To Qatada da Ibnu Jurayj da mafi yawan malaman tafsiri suka ce ranar alkiyama ne Allah Ubangiji zai tambayi Annabi Isa bayan an tara manzanni an ce musu ma za ujibtum, bayan sun ce la ilma lana, sai Allah kuma ya ce a kawo Annabi Isa, sabila da qadiyyan wanda suke bautan Annabi Isa suke ce Annabi Isa Allah ne, shine mafi girman wato wata qadiyya wanda da a tattauna ta a farfajiyan alkiyama, sabila da qadiyya ne nan ana bauta ma wani koma bayan Allah, an riƙe wani koma bayan Allah ya ana kiransa da Allah. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masihu Isa ibn Maryam, wanda suke cewa Annabi Isa Almasihu dan Allah ne, sun zama kafirai. To akan wannan qadiyan Allah Ubangiji idan ya kira, to Allah zai tambayi Annabi Isa Almasih ya ce to a anta qulta lin nasi ko uzkur ni'mati alayka, ka tuna da ni'iman da nayi maka, wa ala walidatika, da ni'iman da nayi wa mahaifiyarka Maryam, iz ayyatuka bi ruhil qudus, lokacin da na karfafe ka da mala'ika Jibril. Ruhul Qudus an karfafi dukkanin annabawa da shi, ma'ana kowane annabi mala'ika Jibril shine wato ɗan aiken Allah zuwa ga wannan annabi. Kowane manzo mala'ika Jibril shine ɗan aiken Allah zuwa ga wannan manzo ɗin. Har Allah Ubangiji yana faɗa mana ko wa ma huwa alal gaibi bidanin wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim fa aina tazhabun, ko kwa ayan da dai Allah Ubangiji yake ce muta'in samma amin, mala'ika Jibrilu muta'in samma amin, wanda har aka ce wata rana manzan Allah ya tambayi Jibril ya ce ya Jibril, hal asabatka min rahmati shay, wani abu ya same ka cikin rahman nan da Allah Ubangiji ya ce ni rahmatan lil alamin ne? Sai mala'ika Jibril ya ce ƙwarai ya Rasulallah, kuntu qablaka aksha aqibati, kafin a turo ka na zamo ina tsoron ƙarshe na, ina tunanin ban san yadda ƙarshe na zai zamo ba. Fa'tamantu ba'ada bi isatika bi sana'illahi alayya, Bayan Allah ya turo ka, sai na samu ƙwarin gwiwa, na amince da cewa ƙarshe na mai kyau ne, saboda yaban da na ji Allah ya mun, ya ce mun muta'in thamma amin, ni wato mai biyayya ne kuma amincacce ne a wancanenka. To wannan mala'ika Jibril ya ce ni rahman da na samu gare ka kenan saboda zuwanka ya Rasulullah, amma idan ba dan zuwanka ba da ban san ƙarshe na ba, da ban san makomana ba. To haka dukkanin annabawa, Allah ya ƙarfafi dukkanin annabawa da mala'ika Jibril. Kuma hatta bayan Allah wanda Allah Ubangiji yake karfafan su da aikin alkhairi, ai Allah yana karfafan su ne da mala'ika Jibril da yawa. Kaman Hassan ibn Sabit, ai akwai lokacin da mushrikai suka zambaci manzon Allah, suka faɗi maganganu miyagu na zagi da cin zarafi akan manzon Allah. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Hassan ibn Sabit gwani ne wajen iya magana, gwani ne wajen waƙa. Sai ya ce ya Rasulullahi, da'ani ahjuhum kama hajauka, ka bar ni zan rama wannan zamban, zan zambace su kamar yadda suka zambace ka. Manzon Allah sai ya ce atahjuhum wa ana fihim, zaka zambace su bayan ina cikin su? Ya ce a'a ya Rasulullahi, ai ba zan hada da kai ba, zan tsame ka a cikin su kamar yadda ake tsame gashi a cikin kulli. Annabi sai ya ce to ka je gurin Abubakar, ya ƙware wajen sanin nasaba, ka je ka tambaye shi ya baka labari akan nasabansu. Kuma ya ce masa izhab wa ayyadaka Allahu bi ruhil qudsi, ka je Allah ya karfafe ka da ruhul qudsi. Wannan ruhul qudsi din shine Jibril alaihi salam. To shine ya je kuwa Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibril, yayi kasidu na yaban manzan Allah da ba da kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ala abliga ba Sufyana anni mugalgalatan wa qad bariha al-khafa'u, hajawta Muhammadan fadafa'tu anhu wa inda Allah fi jaka al-jaza'u, hajawta Muhammadan barran ra'ufan habiballahi shimatuhu al-wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Yayi baitoci ce ala ablig Aba Sufyana anni, wallahi ku ba ma Abu Sufyan labari, ku isar masa da gani mughalgalatan, saƙon gaggawa, wa qad bariha al-khafa'u, abin da suke ɓoyewa ya fito fili. Ka zagi manzan Allah nagartaccen mutum, ni kuma na tare masa, kuma sakamakona yana gurin Allah. Ka zagi zaɓaɓɓen Allah wanda yake da jin ƙai, yake da haƙuri, wanda yana daga cikin ɗabi'unsa alwafa, alwafa cika alƙawari yana daga cikin ɗabi'unsa. A ƙarshe yake cewa da mutuncina da mahaifina da komaina na mayar da shi fansa da kariya ga mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ma Allah Ubangiji ya karfafe shi da mala'ika Jibril ne. To duk annabawa Allah ya karfafe su da mala'ika Jibril. Iz ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, kana yin magana da mutane a zanin goyo, wa kahlan haka bayan ka zama gwarzo, ka kai shekara wato bayan ka kai shekara 40 ko ka kai shekara 37. Idan aka ce alkahal shine wanda ya shige matsayin samarta amma bai isa matsayin shaikuka ba. Shi matsayin shaikuka yana farawa ne daga shekara 50. Akwai marahil na girman mutum, marahilu numuwil insan, matakan da mutum ya biya girma, tun daga kan marhala na tufula, da marhala na wato murahaka, da marhala na bulugh, da marhala na wato kuhula, sai kuma marhala na shaikuka. Wasu suna takaita shi akan 5, wasu kuma suna saka shi fiye da haka. Marhalan tufula shine tasowar mutum daga shekara 1 har zuwa shekara 12. Shi kuma marhala na murahaka daga shekara 13 har zuwa shekara 15, 16, lokacin da balaga yake fara shiga jikin mutum. Shi kuma marhalatul bulugh daga shekara 15, wasu ma gwargwadon dai environment bi'an da mutum ya taso a ciki da kuma irin abin da mutum yake rayuwa da shi. Don zaka ga akwai wanda yakan kai shekara 15, 16 ma bai balaga ba, sabila da a environment ɗin da ya taso da kuma irin abincin da yake ci. Amma akwai wanda ba zai ma kai shekara 15 ba, saboda environment ɗin da ya taso da kuma irin nau'o'in tagziya da yake, irin abin da yake amfani da shi. To daga marhalatul bulugh sai kuma marhala na, a marhalatul bulugh daga marhala na ashabab yake, ma'ana marhala na nash'a, sai kuma aje marhalatul kuhula. Marhalatul bulugh ya taso har zuwa kusan shekara 20 da Wato 3 da 4, sannan sai marhala na samarta. Daga marhalan samarta to nan ne mutum zai je marhala na alkuhula. Marhalatul kuhula yana kaiwa shekara 35 da 7. To nan ne marhalatul kuhula, sai a ce wa mutum kahlan, gwarzo ko dottijo, an gane? Sai kuma marhalatu shaikhuka. Marhalatu shaikhuka shine daga shekara 40, 50, 60, 70, 80. To daga 80 kuma zuwa sama shine ya je arzalul umri, shekarun da mutum yakan zamo ba zai wato baya da tamyiz, sai dai zababbu wanda Allah Ubangiji ya zaɓe su, ya musu kyauta, ya karrama su. Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan. Anan malamai sai suka ce wannan yana daga cikin dalilan da yake nuna Annabi Isa zai dawo, saboda Annabi Isa ya rasu ne, wato Allah ya ɗaga shi zuwa sama ne shekara 32. Don haka shekara 32 bai kai marhalatul kuhula ba. To tunda Allah ya ce tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan, ko wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla, yana magana da mutane a cikin zanin goyo da lokacin da yake gwarzo, wa min salihin, yana cikin salihai. To wannan gwarzantan bai ma kai shekarun ba tukuna Allah ya ɗauki ransa. Dan haka sai ya zo ya dawo ya cika shekara 40 ɗin nan, ya cika ashuddahu, yanda Allah yake ce walamma balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi zurriyyati inni tubtu ilayka. Na'am. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, yana magana da mutane. Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, kana magana da mutane a zanin goyo, wannan yana daga cikin ni'iman da na maka. Wa kahlan, kana magana da mutane bayan ka zama gwarzo. Wa iz allamtuka alkitaba, ka tuna lokacin da na sanar da kai alkitaba, rubutu, na sanar da kai yadda ake rubutu. Wal hikmata, kuma na sanar da kai hikima wajen magana. Wat Taurata, na sanar da kai at-taura. Wal injila, kuma na sanar da kai Linjila. Wannan duka Allah yana lissafo masa wannan ne domin kafin a zo a faɗi ayan gaba wanda Allah Ubangiji zai ce a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah, wanda zamu zo mu karanta wannan ayan nan gaba. To ana shimfiɗa masa waɗannan ne domin ya samu nutsuwa. Ai ko manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, da Allah zai rarrashe shi, da Allah Ubangiji zai saka mishi sanyi a zuciyarsa bayan ya gamu da ƙalubale a gurin mutanensa na zagi da cin mutunci, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ya yanke masa na wasu kwanaki, da Allah zai rarrashe shi, lissafo masa ni'imomin da ya masa yayi, ba wai gori bane, a'a, saboda a nutsar da zuciyanka. Kaman kai ne ka shiga wani damuwa, sai wani ya zo ya ce haba, kai da Allah ya baka kaza, kai da aka maka kaza, ba kai ka mallaki kaza ba, ba kai kake da guri kaza ba. Wannan yana tuna maka abubuwan da kake da shi ne na ni'imomi, sabila da litaqarra ainuk, sabila da idan ka ya samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali, ka tuna da abin da Allah ya maka domin kar ka butulce masa. To haka zamu ga manzon Allah da Allah ya ce masa wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sai Allah ya fara lissafa masa ni'imomi. Alam yajidka yatiman fa'awa, da fa kai maraya ne, amma sai Allah ya taro ka, ba uwa ba uba, amma kafi mai uwa kafi mai uba, ba uwa ba uba, amma kafi mai uwa tarbiya, kafi mai uba gata. Kai da kake kwana a gurin Allah, Allah ne yake shirya maka liyafa, abitu inda rabbi wa yud'imuni wa yasqini. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. Kai da Allah ya same ka cikin mutane wanda batattu ne ya shiryar da su saboda zuwanka. Sannu da zuwa, sannu da zuwa, maraba. Allah ya shiryar da su saboda zuwanka. A bashi waje ya shigo ta gaba. Insha Allah. Allah ya shiryar da su saboda zuwanka. Ko wajadaka dhallan fahada, Allah ya same ka kana cikin neman, wato kana cikin al-ishq, kana soyayya, amma sai Allah ya mayar da kai ka shiryi zuwa ga wanda kake so. Sabila da ana kiran soyayya dalal, ana kiran soyayya irin soyayya mai zafin nan ana kiransa da dalal, gaban yadda Allah ya faɗa mana cikin suratu Yusuf dangane da Zulaikha, inna lana qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Soyayya ya makantar da ita, ya mata shagaf, ya lulluɓe ta, ya shiga tsakanin fata da nama. Inna lanaraha fi dalalin mubin, wallahi muna ganin ta cikin bata, bayyanannen bata. Na'am.
Wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan, ya same ka cikin talakawa wanda ba su da komai, fa agna, sai Allah ya wadatar da su da zuwanka. Fa amma yatima fala taqhar. To wannan duka ambaton waɗannan ni'iman ababin a sassaita wa mutum zuciyarsa ne, a nutsar masa da zuciyarsa, ya gane cewa wa kana fadlullahi alayka aziman, falalan da Allah ya maka yana da yawa, dan haka kar ka saka damuwa. Dan haka Allah yake lissafo ma Annabi Isa, wa iz allamtuka alkitaba, na sanar da kai rubutu. Shi sanin rubutu da karatu daraja ne. Duk wanda aka ce bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kaman kaskanci ne. Amma banda manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzan Allah baya rubutu, baya karatu, kuma bai taba koya ba. Idan zai yi kuma ya fi kowa iyawa, amma ba a taba ganin yayi ba, kuma bai taba koya a gurin wani ba. Shi yasa ake ce masa annabiyul ummiyu, annabiyul ummiyu, annabi ummiyi wanda baya rubutu baya karatu, saboda Allah ya ce wala takhutuhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Wannan Qur'anin kar ka rubuta shi da hannunka, kai babu maganar rubutu, saboda in ka rubuta da hannunka to maƙaryata mutanen banza da su yi kokonto su ce ka je ne an koya maka, lartabal mubtilun. Dan haka annabi baya rubutu baya karatu. Dan haka aka ce duk wanda aka ce masa ummi zagin sa aka yi. Amma annabi idan aka ce masa ummi yabo ne, cikakken yabo, saboda bai taba zuwa gun malami ya koyi karatu ba, ba a taba ganin ya ɗauki takarda yana rubutu ba, amma shi ne mafi sanin ilimin da duk duniya babu mai ilimi kamar sa. Annabiyul ummiyu a'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama'u, shine mafi ilimin da malamai masana suke karɓan isnadi. Duk isnadin nan da zaka ga ana ce ilmin rijal, kowa yana son ya dangana abin zuwa ga manzon Allah ne. Duk ingancin abin da malami yake so ya tantance ya gyara, yana son ya danganta abin zuwa ga manzon Allah ne. Saboda haka kaga annabi shine kankat. Wannan kuma ya zama mu'jiza, abin mamaki, wanda bai taba karatu ba, bai taba rubutu ba, ba a taba ganin ya je gurin wani yana koya ba, amma ya zo yana ba da labarin sassan sammai da yanda sammai aka shimfiɗa ta, da sassan ƙasa da yanda ƙasa aka shimfiɗa ta, da ruwa da yanda ruwa yake kashi-kashi, zulumatun salas, mataki-mataki na ruwa, da yanda Allah Ubangiji ya turo annabawa dubu kaza, ya ambaci annabawa 25 cikin Alkur'ani. Kaga wannan ai annabi bai fita daga cikin Jaziratul Arab ba, duk ya san waɗannan ilimi. Saboda haka annabi iyaka ne. Amma Annabi Isa Allah ya karantar da shi alkitaba, rubutu, wal hikmata, ya sanar da shi rubutu da kuma hikima. Wa Taurata, Allah ya sanar da shi at-Taura, wal Injil, Allah ya sanar da shi Injil. Wa iz takhluqu min at-tin, ka tuna kyautan da muka maka, zaka hada min at-tin. Al-khalqu shine al-insha, ma'ana tunshi'u min at-tin, tubdi'u min at-tin. Ma'ana iza in aka ce mutum bada'a ko khalaqa, ya zo da wani abu. Duk da cewa shi al-ibda yana nufin wato zuwa da wani abu ne min gairi misalin sabiq, wanda ba a kwaikwaya daga gurin wani ba. To wa iz takhluqu min at-tin, lokacin da kake hadawa min at-tini daga tabo, ka hay'ati tayr, wato kaman, wato wani kamanni na tsuntsu. Aka ce su dai Banu Isra'ila su suka ce ma wato Annabi Isa suna sanya musu mu'jiza wato na tsuntsu, ya halitta musu tsuntsu wanda ya fi kowanne ban mamaki, ya nuna musu. Shikenan sai ya halitta musu jemage, wanda jemage yana cikin tsuntsaye nawadir, wanda abun mamakinsu na daban ne, saboda shi haƙori yake da shi irin na mutane, yana yin dariya jemage. Lokacin da yake gani da idonsa sau biyu ne, wato a awa, a 24 hours gaba ɗaya, a awa 2 yake gani da idonsa. Lokacin da rana ta faɗi kafin dare ya gama shiga ya yi duhu, in dare ya shiga ya duhu ba zai ci gaba da gani ba. Kafin rana ta fito da safe, dab da rana za ta fito kuma, wannan tsakanin shine iya lokacin da yake gani. Kuma aihuwa yake yi, ba ƙoyi yake yi ba. Kuma yana da nono, yana shayar da 'ya'yansa kamar yadda dabbobi da mutane suke da nono. To yana da abubuwan mamaki. To wannan tsuntsun na jemage shine suka nemi Annabi Isa ya haɗa musu, kuma ya haɗa musu wannan tsuntsun, sai ya gina tabo da laka, shikenan idan ya hura sai kawai a ga tsuntsun sun tashi sama. Fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi iznillah, sai ka yi huri a ciki, sai kawai su zama tsuntsaye su tashi a ga suna ta yawo da izinin Allah. Ko fatakunu ta'iran, idan an ce tairan wato tsuntsu kenan, tairan tsuntsaye da yawa.
Ɗa'iran tsuntsu guda ɗaya. Don haka kira'o'i sun zo da tsairan kuma sun zo da ta'iran bi izni, da iznina. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makafi wanda aka haife su da cutan makanta, wanda an haife su ba su gani, kana warkar da su. Jiya mun yi bayani mun ce al'akma shine wanda an haife shi da makanta ne, ba wai daga baya ya zama makaho ba. Al'a'ma kuma shine wanda dama an haife shi da idonsa amma sai daga baya ya zama makaho. Wal abrasa, da kutare, bi izni, da iznina. Wa iz tukhrijul mauta bi izni, lokacin da kake fitar da matattu daga kabarinsu. Annabi Isa ya raya matattu guda huɗu, guda uku mata ko guda biyar, guda uku mata, guda biyu maza. To har sai suke ce ma Annabi Isa, to mu ai waɗannan matattu da kake rayawa ba su daɗe da mutuwa ba, ƙila ma ba mutuwan gaske suka yi ba. Mu muna so ka tayar mana da wanda ya daɗe da mutuwa, wanda ya yi shekaru da yawa, ya yi shekaru dubbai da mutuwa. Shine aka ce ya tayar musu da Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam, wanda su ne daga cikin mafi wato ƙarni ƙarnin farko na duniya, shekaru wato bil adam farko farkon nash'an bil adam a duniya bayan Adam, ai Annabi Nuhu shine farkon, wato shine mursalin da ya biyo baya. To yana da ɗa Sam, wanda ta wannan Sam ɗin ne zirin manzan Allah ya fito. Dan an ce tsakanin Sam da Ham da Yafis wato an gina wato family ne guda uku wanda da sarakunan duniya da masu kuɗin duniya, fawa na duniya na farko, masu kuɗi wanda suke da dukiya na duniya, da kuma salihai waliyan Allah. A wannan tsatso ukun suka fito tsakanin Sam da Ham da Yafis. Akwai gidan da a nan aka haifi jababira na duniya, duk wata mulki da ɗagawa da girman kai ta wannan familin ta fito. Kamar dai yanda misali in ana ba da kisa ake cewa tsakanin Isu da Yaqub, Isu shine wanda zuri'an da suka fi dukiya suka fito ta wannan zuri'an, shi kuma Yaqub zuri'an da suka fi annabta salihai su ne suka fito a wannan zuri'a. Mutanen China ɗin nan, mutanen Rasha, mutanen Indonesia, aka ce duk mafi yawa wanda suka fito ta ɓangaren Is ne alaihi salam, Isu alaihi salam ɗan Annabi Ishaqa, wanda shine tagwai na Annabi Yaqub alaihi salam. Na'am. Haka ce sai suka ce to ka tayar mana da wanda ya yi shekaru dubbai da mutuwa. Sai ya tayar musu da Sam. Da ya tashi sai ga furfura a kansa, sai yake tambayin sai ya ce to a ina ka samu furfura? Bayan furfura, bayan Annabi Ibrahim aka fara samun furfura. Annabi Ibrahim shi ya fara ganin furfura a kansa. Ya tambayi Ubangiji ya ce wannan menene? Ya ce waƙar ne, waƙar ne, wannan shine nutsuwa, ma'ana alama ne na dai mutum ya koma ga Allah kawai. Gishiri ne mutuwa take barbadawa wa mutum domin ta masa inzar. Menene? Law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami man li bi raddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahul khayl bil lujum. Inda na san haka furfura yake, to da idan ya dan fito baran masa dayis na dan ɓoye shi ba. Amma in an masa dayis sai kaga ya zo ya dada kawai. In kaga ƙwaya ɗaya biyu a nan kai ƙoƙarin tsinke suka ɓoye su kawai, sai kaga 10 sun fito ta can wajen. Kawai sai ka haƙura ka bar ɓoye shi kawai, ka gane cewa wani sainin ne Allah Ubangiji ya maka. Inni tahamtu nasiha shaybi fi azalin wa shaybu abadu fi nusin an tuhami. Shi furfura shine wato mai wa'azin da ba zai ja maka aya ba, ba zai ja maka hadisi ba, ba zai abin, kawai zaka gan shi ne kwatsam kawai, ko ka shirya ko baka shirya ba. Sayyidina Abubakar da ya ga furfura akan manzon Allah sai ya ce shibta ya Rasulallah, ah, furfura ne akan ka fa ya Rasulallah. Annabi sai ya ce shayyabatni alwaqi'a wa akhwatuha, ko shayyabatni Hudun wa akhwatuha. Suratu Hud ita ce ta saka ni furfura da ƴan uwanta. Ƴan uwanta su ne Waqi'a da wal mursalati da amma yatasaalun. Annabi ya ce su ne suka saka ni furfura. Ma'ana furfuran na tsaban tsoron Allah ne da ganin girman Allah, da yanda zuciya yake bugawa yake nababa cikin tunani a Ubangiji, yake tazakkur, da kuma yanda ƙwaƙwalwa yake tafakkuri cikin Ubangiji. To daga nan kuma idan wato abubuwan da suke haɗuwa suka haɗu, shikenan sai furfura ya fito, kamar yadda aka ce manzon Allah tsakanin kansa da haɓansa da akwai furfura da suka kai guda 17, amma ba su cika 20 ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma ado suka yi ma kan manzon Allah. Kan manzon Allah ka san baki kirin ne, gashinsa baki ne, baki dilim.
To waɗannan furfuran sai suka zamanto kaman wasu taurari ne a duhun dare. Suka kasan in kaga taurari a duhun dare sai kaga sun yi haske suna maka kyau. To haka sai kaman wasu taurari ne suka fito a cikin duhu na gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inin faraqat aqisatuhu faraqa wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi rajil ash-sha'r azim al-hama dakmal karadis, kaman yadda mai sifanta manzon Allah ya faɗa. Inin faraqat aqisatuhu faraqa, idan ya raba gashinsa gida biyu sai gashin ya rabu da kansa, ya rabu. Ma'ana idan irin yadda ake tsaga gashin nan, in ya tsaga to sai kawai wani ya sauka ta gefen kunnen dama, wani ya sauka ta haguna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznaihi idza huwa waffarahu. Amma kuma in ba haka ba, in ya hada gashinsa a dunkule guri guda ya sake, sai ya kwanta a gadon bayansa, amma baya shige wato fatan kunnensa, shahmata uznaihi, sai zo kaman wajen shahma na kunnen manzan Allah idza huwa waffarahu, idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada gashinsa guri guda. Na'am. To wa yastakhluqu min ad-dini kayati at-tayri bi izni fatanfuku fiha fatakunu tayran bi izni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa istukhriju al-mauta bi izni. Kana fitar da matattu daga kabari da izini na, karaya su. Duk wani abun da zaka gani na wani annabi wanda aka bashi mai ban mamaki, wallahi an ba mu manzan Allah abinda mamakin ma mamakin wannan abun take ji. Ita kanta mamakin tana jin mamakin. Rutabun tasqudul amani hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Wani abu ne kawai wanda buri da tunani ma bai isa ya riski wannan abun ba, sai dai shi ma ya tsaya a gaban wannan ujuba din yana mamaki. Annabi shi ma ya rayar da macecciya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce bayan ya yi hijira, wata mata ta yi hijira ita da ɗanta, sai ɗan ya mutu. Sai manzan Allah ya je mata jaje, ya je mata ta'aziyya. Sai ta ce, ya Rasulallah, ka san dai wannan hijira na yi ne saboda Allah, saboda kai, kuma ba ni da wani farin ciki a duniya sama da wannan ɗan shi kaɗai na haifa. Don haka ni dai in dai ina son na ji wani, in dai zan ji wani farin ciki a duniya, to wannan ɗan nawa ya rayu, ka raya mun shi. Annabi ya masa magana ya ce, tashiwa ne. Ya tashi kuma ya rayu, ya ci gaba da rayuwa, kuma manzan Allah shi ya raya shi da izinin Allah.
Sallallahu alaihi
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga idan aka ce maka ya raya mace ce, to ai sai a dawo a ce maka kafan akuya na magana da manzan Allah, kafan akuya da aka dafa shi yana kan wuta. A dawo a ce maka benci irin wannan, kutittire irin wannan yana magana da manzan Allah har kowa yana ji. Kutittire kamar wannan table ɗin da muke kai, high table ɗin nan, kawai a ji ya kama magana, kuma a ga manzan Allah ya zo ya tsuguna, sai a ji ya yi shiru. Kaga wannan ya fi raya matacce abin mamaki yayi. Ibra'ul akmah kuma wal abras da sauransu, wannan aikin manzan Allah kenan. Rannan mun karanta Sayyiduna Ali ibn Abi Talib da yake da ciwon dindimi a idansa, idansa yana cewa annabi yayi tofi wa Aliyun lamma tafalta bi ainihi wa kiltahuma ma'an ramda'u. Annabi yana tofa yawo a idan Sayyidina Ali, idan ya warke. Qatada a yaƙin Uhud da aka yanke shi, aka sare shi da wuka, idonsa ya bulluko, ya tuttuɗo idan ya fashe, ya ruko idan ya zo gaban manzon Allah yana kuka. Manzon Allah ya ce, bar kuka. Annabi ya kama idan, ya mulmula idan, ya shafa idan, ya mayar da idan, idan ya zauna, bai sake kwantsa ba har abada. Kuma da idan ya tsiyaye. Wa a'adat ala Qatadata ainan wahaya hatta mamatihin najla'u. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, maciji ta sare shi, ta sare shi, dafi ya shiga cikin jikinsa. Manzon Allah ya shafa gurin. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa adlaqat ariban min rikati lamami wa ahyati sanata shaba da'watu hatta hakat gurratan fil asir duhan. Annabi yana shafa gurin sai gurin ya warke kalau kaman bai taba yin ciwo ba. Saboda haka ba wani abu mamaki da zaka gani wanda zai mantar da kai abun mamakin da aka ba wa manzan Allah. Kuma duk abubuwan mamaki da aka ba wa manzan Allah ba wai su ne gaya na makamin manzan Allah ba. An ba ma manzan Allah su ne gwargwadon yanda yake da tawadi'u, yake da kankan da kai. Annabi yana da tawadi'u, don haka mu'ujizozinsa ma wato ƙanana ƙanana ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana son komai, wato duk abin da zai zo daga manzan Allah babba ne, amma kuma manzan Allah mu'ujizozinsa ma ba su kai matsayinsa a gurin Allah ba, su kai ba.
Shine aka ce inda mu'ujizozin manzon Allah daidai suke, duk da cewa an ce ya yi guluwi, al-Imam al-Busiri ne da yake cewa launa sabat qadrahu ayatuhu izaman ahismu hina yudu adaris rimami. Aka ce da a ce da mu'ujizan annabi da matsayin annabi mu'ujizozinsa daidai suke da matsayin manzon Allah, to annabi da zai kira sunan macece, ko kwa da ka je makabarta ka kira sunan macece ka hada da sunan manzon Allah, to sunan kadai za ta raya macece. Amma wasu sun ce guluwi ne, guluwi ne kuma ba mazmum ba. Idan ma guluwi ne, misali kaddara guluwi ne, to ba mazmum ba, sabila da guluwi a ka'idan mawaka an san akwai abin da rudewa da burkicewa zai sa ka faɗi wani magana, sai a samu bara'a cikin wannan magana, ta cikin wannan bara'an kuma sai a samu ɗimauta, ko kamar yadda aka samu daga gurin maganganun mawaka wanda za ka ga ana samun irin wannan irin waɗannan maganganu wanda za ka ga suna a cikinsu da akwai alaman ɗimaucewa na shi wanda yake yin yabon, ko idan an ba shi wani kyauta ya ɗimauce ya faɗi wani abu wanda wato a haddin hankalinka idan ka auna za ka ga wannan abun wato ba haka ba ne. Na'am. Wa istuhyil mauta wa istukhrijul mauta bi izni wa iskafaftu bani isra'ila anka, na kame banu Isra'il lokacin da banu Isra'il suka tinkare ka da su halaka ka. Banu Isra'il na farko sun biyo sun nemi su halaka Annabi Isa tun kafin ya kai shekara 20. Annabi Isa da shi da mahaifiyansa Maryam suna ce masa ɗan matsafiya, ɗan mai sihiri, suna kiran Maryam sahira. Sai Annabi Isa ya gudu da shi da mahaifiyarsa Maryam suka dawo Misra suka zauna. Waɗancan mutane kuma da suke faɗan maganganun, lokacin da Allah ya kawar da su, sai Annabi Isa ya koma ya ci gaba da rayuwa. To anan ma kuma suka ci gaba da binsa da sharri Yahudawa. Dama kuma Yahudawa su burinsu dama kullum ba su son gaskiya, daga su kashe annabawa sai su yi sihiri ma annabawa. Dan kaga su suka sa wa manzon Allah poison a nama, suka yi ma manzon Allah dafi a cikin nama Yahudawa, kuma annabi ya ci har lokacin da zai wafata ya ce yana jin alaman wannan poison din. Su suka yi ma annabi sihiri lokacin da annabi ya tafi Madina, duk da cewa wasu suna ta magana akan wato issue na an yi ma annabi sihiri, wato babu yanda za a yi sihiri ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato mutane ba su gane cewa da Allah ya yi annabi bashar ne, mutum ne, yana nuna cewa duk abin da yake samun bashar zai iya samun manzan Allah, amma ba zai taɓa wani abu ta nubuwansa ko risalansa ko kamalan insaniyansa ba. Dan an ce an yi sihiri wa manzan Allah, sihiri ya kama manzan Allah, ai laisa wato ba abin mamaki ba ne, sabila da shi yana cikin jinsin mutane, kuma abin da ke samun mutane na samunsa. Yana rashin lafiya, yana tafiya kasuwa, yana saye da sayarwa, yana aure, yana shiga bayan gida, yana abubuwa irin na mutane. Sai dai wasu ne kawai idan sun yi tafridi sun koma baya, sai kawai su kalli wannan muntalak ɗin sai su ce to ai annabi ma mutum ne irin sauran mutane, sabila da waɗannan al'awaridul bashariya ɗin suna ganin suna samun manzan Allah. Wasu kuma wanda suka yi tafridi su ne irin wanda za su ce to ta yaya za a ce an yi ma annabi sihiri, sihiri ya kama shi da mush mumkin, ta yaya za a yi a ce an tsaga zuciyan annabi, an ciro zuciyan annabi, an wanke? To ai in an wanke kamar dama akwai wani abu a zuciyan kenan. A'a, da akwai ta yadda ake kallon abubuwan da suka faru daga gurin manzon Allah, in ma ta ɓangaren da za a gane wani hikima na Ubangiji, in ma ta ɓangaren da za a gane manzon Allah ya zamanto shine ra'as na duk abin da ya samu manzon Allah, a gane ya zama aya, ya zama izina, ya zama dalili, ya zama abin shirya ga mutane. An gane ko? To su Yahudawa Allah ya tunkuɗe su gaba ne cutar da Annabi Isa. Wa iska faftu bani Isra'ila, na tunkuɗe banu Isra'il. Amma daga baya dai sun yi gangami sun biyo Annabi Isa da su kashe shi. Shine Allah Ubangiji ya ɗauke shi, har suna murna suna cewa wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Suna ce eh, mu ne muka kashe Isa dan Maryam wanda yake ce shi rasulullahi ne. Wannan rasulullahi ba wai sun faɗa bane a babin sun yi imani shi rasulullahi ne, a babin izgili ne. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam rasulullah, mu muka kashe shi, shi wanda yake ce shi manzon Allah ne. Amma kuma ba kashe shi suka yi ba, za mu karanta ayoyin a nan gaba. Allah Ubangiji ya ce Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa tukhrijul mauta bi izni iz kafaftu bani isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinati, lokacin da ka zo musu da hujjoji, ka zo musu da dalilai. Fa qala allazina kafaru minhum, kafirai, haza illa sihrun mubin, wannan ba wani abu ba ne, sihiri ne mabayyani. Na'am.
وإذا أوحيت الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Wa iz awhaytu ila al-hawariyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Wa iz awhaytu ila al-hawariyin, katina ya kai Isa al-Masih, Allah ne yake faɗa masa, kamar yadda muka karanta a baya, wasu almufassirun sun ce a farfajiyan alkiyama ne Allah ke wannan maganar da shi. Ka tuna iz auhaitu ila alhawariyin, lokacin da na yi wahayi, lokacin da na faɗi, wato na yi wahayi zuwa ga alhawariyun. Alhawari ma'anansa masoyi, masoyi na iyaka, masoyin da zai iya ba da komansa a kanka shine hawari. Manzon Allah shi da kansa ya ce shi ma yana da hawariyinsa, Abdullahi Zubair ibn al-Awwam shine hawariyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa iz auhaitu ila al-hawariyin, lokacin da na yi wahayi zuwa ga hawariyun, wasu ne cikin Banu Isra'ila wanda suka yi imani da Annabi Isa, suka yi biyayya ma Annabi Isa. Allah Ubangiji yana ce mana wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, ko ayan da Allah ke ce man ansari ila Allah.
وإذ قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري
Man ansari ila Allah lil hawa wa iz qala Isa ibn Maryama lil hawariyina man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi
فآمن طائفة من بني
washhad bi annana muslimun. Na'am. To su alhawariyun ɗin nan, alhawariyun ɗin nan su ne Allah yake maganan su. Wa iz auhaitu ila alhawariyin, lokacin da na yi wahayi zuwa ga alhawariyun. Alhawariyun su ne jama'an da suka taimaki Annabi Isa, kamar yadda al'ansar mutanen Madina suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma a nan wannan wahayi wani irin wahayi ne? Me ake nufi da auhaitu, na yi wahayi zuwa ga alhawariyun? Wahayi ne irin wanda aka yi ma annabawa, ko ko da akwai wani nau'in wahayi da ake iya yi ba irin na wahayin da ake ma annabawa ba? Abin da ake nufi da alwahayu shine ilqa'ul ma'ana fi nafsi khufyatan, hurga wani saƙo a cikin rai a ɓoye, ka ji wani abu ya sauka a zuciyanka na wani umarni, sai ka aikata wannan umarnin na alkhairi. To Allah ne ya wahaita maka aikin alkhairi, shine ilhama. Wahayi kashi uku ne. Akwai wahayu ilham, wahayi na ilhama, Allah ya turo maka wani sako a zuciyanka kwatsam, kawai ka ji zuciyanka ta maka umarni da wani abu mai kyau na alkhairi. Sannan na biyu kuma da akwai wahayul i'lam fil yaqazati wal manam, wani sako da za a sanar da kai a wani abu, ta iya yiwa a bacci ne, ta iya yiwa a mafarki ne, kawai a baka wani ilimi, a baka wani sako kawai ta bacci ko ta mafarki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu abin da yayi saura daga annabta sai al-mubashirat. Al-mubashirat shine kyakkyawan mafarki, mafarki mai kyau wanda mutum zai yi ko a gani masa. To ma'ana mafarki wani saƙo ne shi ma. Na'am. Sai kuma na uku, wahayu irsal Jibril lirrusul, wahayu irsali Jibril lirrusul, wahayin turo Jibrilu ga annabawa. Wannan kuma ila rusul kai, wato wannan ya shafi wato abinda ake, wato wanda ake tura musu, manzannin da ake tura musu, mala'ika Jibril alaihi salam. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Wahayin farko wahayu ilham, shine wahayin da Allah ya yi makudan zuma. Akwai wahayi, akwai sura guda, Suratul Nahl, wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min aljibali biyuta. Allah ya yi wahayi maƙudan zuma. Wani irin wahayi? Wahayu ilham. Allah ya kimtsa mata a cikin ranta, ba wai aka turo mata Jibrilu ba. Na biyu kuma wahayi da Allah Ubangiji ya yi ma ƙasa a nan cikin suratu nan, iza zulzulatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha.
Allah ya yi wahayi ma ƙasa. Wani wahayi? An yi mata wahayi ne na ilam, a sanar da ita wani saƙo, a sanar da ita wani umarni. Sai kuma shi wahayin da ake turo, wato wahayin da misali Allah Ubangiji zai shi ma a ɓangaren ilhama. Ba Allah ya yi wahayi ma mahaifiyar Annabi Musa ba? Wa auhaina ila ummi Musa an irdi'ihi, ko iz auhaina ila ummika ma yuha an ikzifihi fit tabuti faqzifihi fil yammi falyulqihi al yammu bisahil ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun Allah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Allah yayi wahayi ma mahaifiyan Annabi Musa. Me Allah ya mata wahayi? An ikzifihi fit tabuti ko an irdi'ihi, ki shayar da shi, in kika ji tsoro ki saka shi a cikin akwati, ki jefa shi a cikin kogi. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, zamu dawo miki shi, da mu saka shi a cikin manzanni. Kaga wannan duk yana cikin waɗancan ɓangarori ɗin. To shi wahayi na irsalu Jibril, turo mala'ika Jibril ila rusuli, wannan shine wahayin da Allah ya rufe ƙofansa da Annabi Muhammad. Babu wani wanda za a sake masa wahayi har alkiyama ya tsaya bayan manzon Allah. Shi yasa Musailamatul Kazzab yayi ƙarya. Musailamatul Kazzabu hawala kaunahu sharikan lahu fil amri mahdu tamashdiqi wa rabbi yuhiqqul haqqa yubtilu diddahu walau sa'a nurul haqqi ahlu tazanduqi. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. To wannan wa iz auhaitu ila alhawariyina, lokacin da na yi wahayi zuwa ga alhawariyin an aminu bi, Allah ya ce ku yi imani da ni cikin abin da Allah ya musu wahayin, ya musu ilhama, wa bi rasuli da kuma manzona. Qalu suka ce amanna, mun yi imani, wa shahad bi annana muslimun, kuma ka shaida cewa mu ɗin nan musulmai ne. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan insha Allah, za mu karanta tambayoyi insha Allah.
Na'am. Mai tambaya na farko yana cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya ji kan magabata.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Malam, me hukuncin wanda ya bi liman sallan tarawihi raka'a biyu a matsayin sallar isha?
Ba a bin mai sallan nafila, duk da dai wasu sun ce ana bi, amma gaskiya abinda ya fi hujja kuma hujja mabayyani shine ba a bin mai nafila. Mai sallan farilla baya bin mai nafila. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an saka liman ne dan ayi koyi da shi. To liman ya zo ya yi niyyan yin sallan nafila, kai kuma ka zo da ka yi sallan farilla, sai ka kabbara ka bi mai nafila. Kaga shi nafila yake, kai farilla kake, shi kuma liman koyi da shi yake yi. Saboda haka a dai mazhabanmu na Imamu Malik da kuma abubuwan da muke ji daga gurin malamanmu, mai sallan wato farilla ba zai zo ya bi mai tarawihi ba, mai sallan azahar ba zai zo ya jona da mai sallan la'asar ba, mai sallan subahi ba zai zo ya jona da mai sallan azahar ba. Kowane sallah yana ɗauke da niyyarsa, kuma ana bin liman ne a matsayin koyi da liman. Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum Imam, barka da shan ruwa, fatan an sha ruwa lafiya.
Wa alaikumus salam.
Allah Ubangiji ya amsa ibadunmu.
Amin.
Ya ce ina son ƙarin bayani akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu suna cewa wai bai san gaibu ba, ni kuma ina inkarin hakan, shine nake so Imam ya mun ƙarin bayani akai. Allah ya ƙara kusanci.
To mafi yawa wannan mas'alan na manzon Allah bai san gaibu ba ko ya san gaibu, wani abu ne mai sauƙi matuƙa da tsakanin wanda suke musantawa da wanda suke tabbatarwa. Da da a zo a haɗu a fayyace, ina ganin masu musantawa da su gyara, su kuma masu mubalaga su ma za su gyara. Abin da nake nufi shine, wai da aka ce manzon Allah ya san gaibu, ana nufin shi ya sanar da kansa, ya leƙo abin da a ƙashin kansa, ya leƙo abin da Allah bai sanar da shi ba? Ba shi ba ne, Allah ne ya sanar da shi. Wannan abin da kuma Allah ya sanar da shi ɗin ba mu sani ba, ya keɓanci manzon Allah da shi. To mu a gurin mu gaibu ne, mu a gurin mu gaibu ne, amma a gurin Allah ba gaibu ba ne. Babu wani abu sunansa gaibu a gurin Allah. Saboda haka idan wannan da a ɗauka akan cewa ka faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da, ya san abin da ba a sani ba, Allah ya sanar da shi wasu ilimomi ɓoyayyu wanda al'umma halittu ba su san wannan ilimomin ba. Ko ka ƙi ko ka so, gaibu ya shiga ciki, in dai gaibu da wannan mafhumin ne. Duk da cewa ainihin tangarɗan shine akan menene ma'anan gaibu ɗin, a nan ne aka samu wannan tangarɗan. Wasu su suna ɗaukan kawai gaibu wani abu ne keɓancacce da ya keɓance Allah da babu wanda ya sani. Wasu kuma suna ɗaukan gaibu suna masa kallo ta hanyar wato ta mafhumin lugha, ta hanyar wani abu wanda ya ɓuya. To duk abin da ya ɓuya ga barinka sunan wannan abun gaibu a gurinka.
Tunda kaga sama ya ɓuya ga barinmu, sama me gaibu ne a gurinmu, abin da yake cikin sammai nake nufi. Aljanna ba mu taba gani ba, me sunansa? Gaibu. Wuta ba mu taba gani ba, me sunansa? Gaibu. Kiyama ba ta tsaya mun gani ba, me sunanta? Gaibu. To shi kuma manzon Allah ya je aljanna, ya je wutan, kiyaman ta tsaya, ya san duk abin da yake faruwa, komai na kiyama manzon Allah. Shi yasa duk da labarin da zaka ga manzon Allah yana ba da labari na kiyama, zaka ga yana ba da labari ne a matsayin wani wato past tense, wani abin da ya riga ya wuce an kare shi. Shi na tashi sai na ga Musa ya kankame makyangaman al'arshi, sai ina tunanin ban san shi ya riga ni tashi ko ni na riga shi tashi ba. Kaga manzon Allah cewa yayi na tashi, ma'ana har ma ya riga ya tashi ma kenan. An gane ko? To wannan a gurin malamai, musamman ɓangaren sufaye, abin da aka ƙarfafa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya san gaibu. Gaibu kashi biyar ne, kashi huɗu duka Allah ya sanar da manzon Allah, amma akwai kasan da Allah bai sanar da manzon Allah ba, saboda Allah shine Allah, manzon Allah kuma bawan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ya zamanto duk ilimin Allah manzon Allah ya sani, to da manzon Allah da Allah duk ɗaya ne kenan. Kaga kuma ba ɗaya ba ne, manzon Allah bawan Allah ne. Dan haka akwai ilimin da ya keɓance Allah, annabi ma bai sani ba, amma akwai ilimomin da Allah ya sanar da manzon Allah wanda duk halittun Allah babu wanda ya san wannan ilimin. Wannan kuma shine abin da malamai suke kai, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Wannan yana cewa assalamu alaikum, fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Ce malam, ni ne ina azumi amma wani lokaci bana yin sallar isha, kuma ina matuƙar nadama akan wannan. Shine nake neman shawarwari a wajen malam da kuma addu'an da zai bani. Allah ya ƙara kusanci.
To ba wani addu'a, kawai kana sallah malam, ba wani addu'an da za a baka, kana yin sallah. In dai har za ka yi azumi kuma ka gagara yin sallah, sallan ita mai ta maka? Ka yi azumi ka wuni baka ci ba, ka wuni baka sha ba, wanda za ka iya ɓuya ka ci ka sha, ko ba haka ba? Amma ka daure ka danna zuciyanka ka ƙi ci ka ƙi sha sabila da ka bi Allah, sallan ne kuma za ka ƙi yin ta. To wannan ba wani abu ne na wasa ba. Ka mai da hankalinka, alama ne na Allah baya son ka. In dai kaga har kana wai har da ka gagara yin sallah, wai alama ne na Allah baya son ka. Idza aratta an ta'rifa qadrahu indaka fanzur fi ma za aqama. Dan haka kana yin sallah, ya zamo dole kana yin sallah. Dan idan baka yin sallah, azumin ka azumin banza ne, ba zai maka komai ba. An gane ko?
Na'am.
Saboda haka kana yin sallah kuma a dage. To ai sallan ne ake neman taimako da ita wajen gyaruwan al'amari. Wasta'inu bis sabri was sala. To kuma baka sallah, ya za a yi al'amarin ka ya gyaru kenan? Wani addu'a ne dai gyara maka al'amarin ka? Sallan ita ce addu'an ai. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Lokaci yayi abin da to sai me?
Wannan ya ce assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya na ita ce, sigogin karanta tahiya guda nawa ne?
Sigogin karanta tahiya guda nawa ne? Wallahi ban sani ba, sai dai zan bincika insha Allah, gobe idan aka zo sai a maimaita insha Allah.
Insha Allah.
Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya ƙara mana son manzon Allah, Allah ya saka mu cikin cetonsa, Allah ya ƙara mana kusan shi da shi. Ya Allah, kamar yadda muka yi imani da shi ba mu taɓa ganin sa ba, ya Allah ka sa mu gan shi a duniya da lahira. Ya Allah ka buɗe idonmu da ganin manzon Allah, ka haskaka zuciyarmu da hasken manzon Allah, ka buɗe harcenmu da yi ma annabi salati.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah ka yarda da mu a al'amuranmu gaba ɗaya. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
Allah ya ba mu kowa abin da yake nema, Allah ya sauƙaƙa ma kowa, Allah ya saukar mana da rahma da jin kai, Allah ya wadata mu wadatu wanda ba za mu kalli kowa ba. Allahumma kfina bi halalika an haramik wagnina bi fadlika amman siwak. Allahumma kfina bi halalika an haramik wagnina bi fadlika amman siwak. Allahumma kfina bi halalika an haramik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا من لا تضيع ودائعه استودعناك أهلنا وأنفسنا وأموالنا وبيوتنا وخواتيم أعمالنا، فحفظنا يا ربنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، واجز لكل من إلينا أحسن، وجازه عنا جزاء أحسن. Allah ya taimaki musulmai da musulunci, ya kaskantar da kafirai da kafirci. Allah ya yi maganin zaluncin Isra'il. Allah ya wulaƙanta ƙasar Isra'il. Allah ya taimaki ƙasan Falastin. Allah ya ceci 'yan uwanmu da suke Falastin. Allah ya kawo musu mafita. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu, jihar Bauchi, Allah ya ƙaro mana zaman lafiya. Maulan mu Sheikh Tahiru, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa yarda, ya ƙara masa tsawon kwana. Duk wanda yake zuwa wannan karatun, da wanda yake bin mu a social media, da wanda yake da wata damuwa wanda yake so ya faɗa mana bai samu dama ba, da wanda yake nesa yake son ya isar da wani saƙo ya rasa ta yadda zai isar da saƙon, Allah ka san bukatansa, ka san damuwansa, ka san abin da yake so ya faɗa mana mu taya shi roƙon Allah a kai. Allah ka biya masa. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma fa buƙata mai kyau, ba wai mutum da wani bukatan sai zo ya nemi taimako a kanka, ba wannan bukatan ba, buƙata mai kyau ake magana. In kana da buƙata na alheri, Allah ya taimake ka. Abinda rabanka ne Allah ya baka, abinda ba rabanka ba kuma ka haƙura. Allah ya ƙara mana son manzan Allah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah.